Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa. Kashi na 7 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinji, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Da kallo ya bi ta har ta ɓace masa. Aliyu, Allah ya hana ka aikata abin da na sani. Dan tsab idan ba addu'a yake na rage zafin zuciyar shi nan ba, wata rana zai iya fasa bakin yarinyar can. Gabaki ɗaya ran shi baƙi ƙirin yayi in ya tuna sunan da take kiran shi. Sama da awa 2 kan ya fito, yadda ta bar motar haka ta same shi. Sai dai bata gan shi a inda ya zauna ba, kenan motar ya bar mata a wangale ya tafiyar shi. Wani irin baƙin ciki ne ya zo mata wuya, nan ta ja ta tsaya kusan mintuna 10 sai gashi ya ɓullo. Bai mata magana ba, ya buɗe gaba ya shiga. Kut abin da ta faɗa idanuwanta a waje. Murfin gaban motar ta balle tana kallon shi. Wai kai me ka ɗauki kanka ne? Yanda kika ɗauki kan naki. Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Wallahi kayi ƙarya. Kayi ƙarya ka haɗa kanka kai talaka da ni. Ko takalmin ƙafata ya ishi sayan ka da duk zuri'arka, bare ni karan kaina. Har talaka banza irin ka yana da damar haɗa kanka da ni? Jawahir Sagir Shema? A zafafe ya ɗago kaifafun idanuwan shi da suka rine saboda ɓacin rai ya watsa mata. Sai da gabanta ya faɗi amma ta dake. Za ki shiga ko in tafi? Ya faɗa cikin danne ɓacin ran shi. Albarkacin Hajiya Karima ya tsaya a wurin a yanzu. Dan da tuni ya bar mata motar ta yayi tafiyar shi. Wani irin takaici ne ya zo mata, wai duk abin da ta gama faɗa. Duk abin da ta gama faɗa kawai abin da zai ce kenan. Ganin ya tada motar ya sa ta nufi bayan ta shiga ta buga ƙofar da ƙarfin tsiya. Yanzu ma kiran dad ɗinta ta yi. Ta zagin shi yana ji amma bai kula ta ba. Salis Kitchen za ka kai ni, ta faɗa. Bai kula ta ba, can ya nufa da ita ya fakin, dama tuni ta wullar da hijabin cikin motar ta fice abinta a haka. Da kallo ya ɗan bita yana girgiza kai. An yi banzar tarbiyya a nan, ya furta a fili. Ta ɗan jima ciki kan ta fito ta ce ya kai ta layout. Nan ma wani gida suka je. Ko sannu bai ce mata ba, ita ma haka har ta fice. A nan yayi azahar da la'asar. Ta fito yana ɗan duba lokaci saboda lesson ɗinsa, sai gata ta fito. Daɗin kowa sito ta saka shi ya tsaya a giyan. Duk ya kula don ta bashi haushi ne, bata sani ba shi kuwa matsayin aikin shi ya ɗauka kawai. Baya so ya shiga lokacin wani aikin ne. Bayan ta fito suka nufi hanyar gidansu, kamar an ce ya kalli gefen hanya sai ya ga Afnan tsaye tana ƙoƙarin tare Napep dan ya hana ta hawa mashin. Birki ya taka ya ɗauke gilas ɗin. Sam bata kalli wurin motar ba, sai ma ƙoƙari take ta matsa gaba. Dan ya tare ta sai ta ji an kira sunanta. Da sauri ta waigo, ai da gudu ta nufo shi daga waje ta tsaya. Ya Haidar, daga ina ka fito? A ina ka samu wannan mota mai kyau haka, ina za ka je? Limshe idanuwa ya ce, kin ga zagayo ki shigo, ban ce ki tsayin da tambayoyi tamkar 'yar jarida ba. Aku kawai. Baki ta zumbura ta zagaya ta shiga gaba, tuni Jawahir da ke baya ta kumbura. Aliyu, aka ce maka mota ta ta kowace bola da datti ne da zaka gayyato min wata banza ta shiga? Da sauri Afnan ta waiga ta kalle ta, sake juya ta kalli ya Haidar da bai ce komai ba. Tuni ranta ya ɓaci. Bestie, wace ce ita? Takan kira shi hakan saboda shi ne aminin ta guda da take da shi. Kaf faɗin duniya ba ta da ƙawa sam. 'Yan makarantar boko da islamiyya da ma unguwa duk gaisuwa ce tsakaninsu. Amma shi komai nata ne. Kamar yadda shi ma bayan Jabir ba shi da wani abokin tattaunawa sai ita. Farin sani suka yi wa juna, yanda yake da saurin hasala haka ita ma. Bare tana matuƙar son shi ta yanda duk yanda aka kawo mishi raini ko da kafi ƙarfinta sai ta rama mishi. In za a dake ta sai dai a dake ta, amma bakinta baya mutuwa a kan shi. Kamar yadda shi ma ba a taɓa taɓa ta ya ƙyale. Shiru ya mata. Ka sauke min wannan bolar a mota. Nan ma shiru duk yayi, tuni Afnan ta kicin kicin da rai. Yan sabida Allah ni Jawahir yau na ga bala'i, talaka da faɗin rai. Wai wannan wani irin raini ne, ina magana kana ji na kayi shiru. Me ka ɗauki kanka ne? Motar ta uban tuna Afnan ta juya ta kawo bakin ta mari. Wani wawan birki ya taka yana ƙoƙarin tsayawa, Afnan ta buɗe ta fito ta buɗe bayan siɗin ta janyo Jawahir ɗin.
Duk da a girma ta girme ta, sai dai yanayin jiki ne. Afnan ta ɗan fi kauri don a murje take, fatar ta ma a murje take kamar ta Jawahir ɗin da ke ikirarin tana cikin hutu. Cikin hanzari Aliyu ya fito ya janye Afnan da ta fara masifa. Tana yi wa Jawahir ɗin, zan koya wa bakin ta iya magana yau tunda har giginki ya kwashe ki ki wa ya Haidar rashin kunya. A haukarki har da baba zaki haɗa? To wallahi duk sun fi ƙarfinki. Ni nan ni ce daidai da ke wawuya kawai. Kuɗi hauka ne? Afnan, Aliyu ya kira ta. Yaya Haidar, kai fa take zagi kana jin ta. Wa ya san me ta faffaɗa maka ma daga safiyar yau zuwa yanzu? Uban me take da shi da ya bata damar zagin ka? Jawahir ɗin da ta firgita da Afnan ɗin nan bata san kalar wannan haukan ba, ta ci gaba da zaginta tuni rikici ya ɓarke. Amina ya kira Afnan ɗin da asalin sunanta, ya santa da rigima an ta fara kuma bata san ƙarshe ba. Zare mata ido sosai ya haɗe ya fara mata faɗa. Ke ta zaga ne, ina ruwanki? Abin da ya hasala take na faɗan nashi, juyawa kawai ta fara tafiya a ƙafa tana hawaye. Tsallakawa ya miƙa mata ATM ɗin shi aka cire mai 15,000 ya juyo ya dawo. Har lokacin Jawahir na tsaye tana masifa da zagin su. Gaba ya buɗe ya ajiye kuɗin da ki ɗin. Wannan kuɗin mamanki zaki bawa. Na san kin iya driving. Daga nan zaki iya gane gidanku. Yana kaiwa nan ya wuce ya bi bayan Afnan da sauri. Yana ƙwala mata kira. Bata tsaya bata ci gaba tafiya sai ya ƙara sauri ya je ya riƙo hannunta. Yanzu dan na miki faɗa shine kika kama tafiya kina kuka Nanu. Amina zaka kira ni da shi, ka daina kira na da wani Nanu. A gabanta ka kira ni Amina, ta faɗa tana ci gaba da kuka har da shesheka. Me ya haka, kin fa san bana son kukanki. Kin fa girma kin zama 'yan mata. Me yasa zaki tsaya faɗa akan titi? Dama da ma wata wacce bata kai ki ba. Zaki haɗa tarbiyyar ta, nutsuwarki, iliminki da ita ne? Girgiza kai tai. Allah ya sauwaƙa wallahi. Murmushi yayi. To kin ga ai shiru ma magana ne. Amma yaya me ya haɗa ku da ita, me yasa take gaya maka magana kana yin shiru? Ni na karɓi aikin tuƙa ta. A sannan ban san halinta ba, amma dama na yi niyyar daga na maida ta gida zan ajiye musu aikin. Duk saboda mu ne wannan taliyar Hausa ta samu gaya maka magana da ta fito daga bakinta. Ta faɗa hawaye yana ciko mata ido. Murmushi mai faɗi yayi, wai taliyar Hausa. Ba na son wannan tunanin, kuɗin dole na ne. Duk kuma abin da na yi muku ba zan taɓa faɗuwa ba. Ina so na nemi kuɗi har sai Nanu ta yaya Besti ta ce ya isa haka, har sai yaya Haidar ya ga ƙawarsa cikin farin ciki, fararen haƙoranta suna fitowa. A sannan ni kuma zan kai ka maka in saya maka gida da irin motar waccan fitsararriyar, na ɗauko maka direba. Dariya yayi, yanzu kam har haƙoran shi sai da suka bayyana. Allah amin na nuna. Ita ma ta yi murmushi. Napep suka tsare zuwa gida, babu wanda ya tada magana cikin su nan suna iya kashewa su binne kuma ya binne har abada in dai su ne. Ya ɗan makara, hakan ya sa abinci ya ci sama-sama kawai ya fice Tudun Matawalle. Ko da ya tashi gidan su Jabir ya shiga saboda ya kira shi ya nemi shi albishir da cewa ya samu aiki. Dama federal government. Sosai Aliyu ya taya shi murna. Aliyu ya ɗan zagaya toilet na Jabir da ke cikin ɗakin, wayar shi ta hau kira. Hakan ya sa Jabir ɗauka suka gaisa, take tambayar shi Aliyu. Ya ce yana banɗaki, in ya fito zai kira. Har zai kashe ta ce ya tsaya don Allah ya ba ta kwatancen gidan su Aliyu. Ɗan shiru ya yi sai ta shiga bashi labarin abin da ya faru yau. Anya Aliyu zai yarda ya sake komawa aikin nan? Yana da zuciya da zafi, bare ma Afnan aka taɓa. Ta dai roƙe shi akan ya bata adres ɗin. Kwatance ya mata ta kashe waya daidai Aliyu yana fitowa. Da wa kake waya? Nan ya faɗa mishi, ta bai baki Aliyu yayi yana yin kwafa. Ban taɓa sanin wasu yaran masu kuɗin rashin tarbiyya da rashin kunya su ya kai haka ba. Amma yau na ga na yarinyar nan. Na yi matuƙar kai zuciyata nesa ne, amma da yanzu ba wannan zancen ake ba. Da sai na lakaɗa mata uban duka. Girgiza kai Jabiru yayi. Ai wasu masu kuɗin kam sai a hankali, sam ba a tarbiyyar da yaran su yanda ya kamata. Sakarci da gata yi musu yawa. Aliyu bai kula ba ya fara shirin wucewa. Washe gari bacci ya kwanta abin shi bayan ya gama duk abin da zai na al'adar safiyar shi.
Har ma Afnan ta wuce makaranta. Mama na ɗan wanke-wanke na abubuwan da suka karya ta ji sallama. Baba ma bacci yake saboda jikin shi da ya ɗan matsa mishi jiya zuwa yau. Amsa ta tana kallon ƙofa, wata hajiya ta gani sanye da kaya na alfarma. Tuni kamshinta ya cika gidan. Bayan ta wata budurwa ce sanye da atamfa, doguwar riga, sakakkiya da mayafi. Sannu da zuwa ta hayo musu, fuskar ta sake kamar ta san su. Falo ta yi musu iso suka shiga, da ƙyar Jawahir ta zauna a kujerun da take ganin sun mata tsufa. Duk da gidan ta sai yake haka ma falon tsaf yake, har kamshin turaren tsinke yake. Ruwa ta je ta ɗebo musu a kofin silba ta kawo ta zauna suka hau gaisuwa. Bayan sun gama, matar ta buɗe ruwan ta sha kan ta ajiye ta dubi mama. Sunana Karima, na zo wurin Aliyu ne. Kallon rashin fahimta mama ta mata, daidai nan baba ya fito suka ɗan gaisa. Mama ta ce wai wurin Aliyu suka zo. Ya duba Hajiya Karima, ko ke ce ya fara ma tuƙin aiki? Kai Hajiya Karima ta ɗarin na kanta ja numfashi ta ce i ni ce. Na zo in ba ku haƙuri ne akan abin da ya faru jiya. Mama ta ce dama na faɗa da walakin goro a miya yanda nake ta tambayar yaron nan akan ba zai je gurin aiki ba ne yake ta min walawala. Baba ya ce ko me ya faru jiya? Tiryan tiryan ta ba su labarin kamar yadda Jawahir ta sha mari a wurinta ta bata labarin dukanta da ta yi da nasiha da ta yi mata da faɗa. Sai da ta kai aya kan baba da mama suka sauke numfashi. Bari na taso miki shi, amma kan da matuƙar wuya Aliyu ya koma aikin nan. Baba, dan Allah ku saka baki, ina buƙatar shi ƙwarai da wannan aikin, zan kuma faɗa mishi manufar hakan. Wataƙila idan Afnan ta amince zai iya komawa. Mama ta faɗa daidai baba na ficewa. Shi ma ya sani a yanzu idan ba Afnan ce ta roƙe shi ta kuma nuna mishi ba, ba zai iya komawa ba. Domin ba zai taɓa karɓa aikin ba, gwara ka zage shi zai shanye amma akan ka zagi Afnan. Baba ne ya taso shi akan yayi baki. Sanye da jallabiyar shi ya shigo falon, ko a fuska bai nuna mamaki ba, sai dai ran na haɗe ya gaida Hajiya Karima ya shiru. Baki iya gaisuwa ba ne? Ta faɗa cikin fada-fada da zafi. Gaishe shi Jawahir ta yi tana zumbura baki. A maƙoshi ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Aliyu, na zo ne in nemi alfarma, don Allah ka yi haƙuri da haukar Jawahir. Ka yi haƙuri ka da aikin nan. Dan shiru ya kan ya ce ki yi haƙuri Hajiya, amma kan ba zan iya ci gaba da wannan aikin ba. Da ma ke ce zan yi miki, amma ba zan iya tsayawa akan wannan yarinyar ba. Wacce za ta kai har da haɗawa da iyayena a cin mutuncinta. Haƙuri ta ci gaba da bashi, ta roƙi baba da sa baki, nan ma ya ce su yi haƙuri. Ba zai koma ba inda za a ci mishi mutunci a kuma ci wa ƙanwar shi mutunci ba. Sunana Karima, kamar yadda ka sani ni ɗin haifaffiyar cikin garin Kano ce, a can aka haife ni. Can kuma na girma. Na haɗu da mahaifin Jawahir ne a Saudiya inda alaƙar abota ta ƙullu. Daga baya ta juye zuwa soyayya har muka yi aure. Sagir Shema ɗan kasuwa ne da ya shura ya tara arziki sosai daga kakanni, sannan kuma bai zauna ba har gobe nema yake. Yana da mata wacce ‘'yar uwar shi ce. Sama da shekaru 10 suke tare. Ina zuwa gidan shi sai Allah ya bani rabo inda na samu cikin Jawahir. Daga shi har matar ta sun ƙwallar fara yayin akan wannan cikin, ta yanda suka yi ta bani kulawa har na sauka lafiya. A yanda Hajiya Hadiza ke matuƙar ƙaunar Jawahir yasa ni matuƙar kau da kai a kanta. Tun ana kawo Jawahir shan mama har ta kawo sun yaye ta. Ko da ta buɗe ido Hajiya Hadiza ta sani matsayin uwa. Tana mata sanda zan iya cewa ni kaina bana yi mata. Jawahir na da shekaru 5 mahaifinta ya zama ambasada. Dole ya bar ƙasar nan da Hajiya Hadiza da Jawahir. Dan na ƙi barin aiki na in bi su. Sai dai shi ya zo ko ni na je. A zuwa da nake na fahimci irin banzar tarbiyyar da Jawahir ke samu. Ba abu in karɓe ta ba ya zama matsala. Ko tsawatar mata ne Hajiya Hadiza ta dinga mita kenan. Gashi ni Allah bai sake kawo wani rabon ba. Rayuwar Jawahir ta ci gaba da tafiya a gurɓace har sakandare. A nan na cire kara na nuna mahaifinta ina buƙatar ta dawo nan ta yi jami'a. Da farko ya ƙi, sai da muka kai ruwa rana kan ya amince. Na yi kuka sosai na shiga damuwa. Bayan dawowar Jawahir gabana ina kuma ƙoƙari akan ganin na saisaita ta. Ina buƙatar tallafi Aliyu, na yarda da tarbiyyarka, na kuma gamsu da natsuwarka. Hakan yasa na nemi ka zama mata direba. Amma a zuciyata ba haka ba ne.
A yanzu zan fito fili in riƙe ka, ina so ka zama tamkar babban wa da Jawahir da ba ta da shi. Ina so ka hore ta idan ta yi abu tamkar yadda za ka hori ƙanwarka da kuka fito ciki ɗaya. Zan bar Jawahir a nan har sanda Afnan za ta dawo daga makaranta. Za ta nemi yafiyarta, don Allah in har ta yafe mata ka yi tunani, ka taimake ni a matsayin uwa da aka lalata wa tarbiyyar 'ya. Tana kaiwa nan ta sauke gauran numfashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.